Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa mawala. ‘Yan uwa masu girma da suke bibiyar wannan majalisi mai albarka a akwatunan talabijin uku da kuma wanda suke bibiyar mu a kafofin sadarwa na zamani, ga waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum, a satin da ya gabata, ranar Asabar 6 ga wannan wata na Satumba na wannan shekara, ɗaya daga cikin wani babban albin alkhairi ya shafi malaminmu, wato Sheikh Imam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, inda ɗaya daga cikin manyan jami'o'in wannan ƙasa mai albarka, wato Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, ta karrama malamin da digirin girmamawa. Wannan abin farin ciki ne, abin alfahari ne a cikin dubunnan malamai. A jami'ar ta kalli irin gudunmawar da malam yake bayarwa shekara da shekaru, ta ɗauko malam ta ba shi abin da ake kira da doctorate, honorary doctoral degree of letters, wanda wasu za su yi mamaki su ce, ya malam shi da ba ɗan boko ba za a ringa kiran shi da dakta? To, ga wanda ya sani cewa akwai layi guda biyu. Layi na farko shine layin da ɗalibi zai shiga makaranta ya je ya yi digiri, idan ya gama wani ya koma a bashi shaida, wani ya koma ya yi masters, in ya gama a bashi shaida, wani ya je ya har PhD, wato digirin digirgir. To, bayan wannan akwai another category wanda jami'ar suke kallo. Na farko, suna duba a cikin al'umma su ga wa yake amfani da al'umma. Idan akwai mutum attajiri mai kuɗi wanda yake yi wa al'umma hidima, to jami'a bisa tsarin gudanarwarta takan ɗauko wannan mutumin ta karrama shi da digirin girmamawa, kamar yadda muka gani ɗaya daga cikin jami'o'in jihar nan ta yi wa marigayi Alhaji Aminu Ɗantata. Sannan kuma bayan wannan category ɗin, akan kalli idan akwai wani mutum ɗan siyasa mai mulki wanda ya kamanta adalci a mulkinsa, shi ma ya yi gine-gine, kafa al'umma, ita ma jami'a tana da haƙƙi na a ɗauko shi a ba shi digirin girmamawa. Sai kuma gida na uku, idan akwai mutumin da Allah Ubangiji ya ba shi ilimi kuma ya amfani da wannan ilimin kuma da salo na da'awa da ya dace da shi kanshi addinin, to jami'a tana da haƙƙin ta ɗauko shi ta karrama shi da wannan digiri na girmamawa. To, a madadin kwamitin masallaci da ku nan da kuke zuwa ake karatu da ku a duk sati a rana irin ta yau, da mutanen wannan unguwa, muna taya malamin murna da samun wannan karramawa daga wannan jami'a ta Ɗan Fodiyo. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwa, a ci gaba da yi wa al'umma da addini hidima kamar yadda aka saba. A wannan shi ne saƙon da nake bayarwa a kwamitance a gurguje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 19 ga watan 3 1447 hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, 12 ga watan 9 2025. Cikin littafinmu na Jami'ul Mutuni fi Tauhidi wal Aqidati za mu tashi darasi na 69. Sana cikin littafin Al-Usul Thalatha shi kuma yau darasi na shida. Muna nan akan Al-Aslu Thani ko? Al-Aslu Thani, wato tushe na biyu. Dama wannan littafi sunansa Al'usulu Athalasatu, tuwasun musulunci guda uku, waɗanda muke nanatawa da safe cikin addu'o'inmu da kuma yammaci cikin addu'o'inmu, muna jaddada cewa raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya. Mun shaida, mun yadda, mun amince, mun gamsu Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Mun yadda, mun gamsu, mun amince Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah da Allah ya aiko shi da musulunci. Mun yadda, mun amince cewa musulunci shine hanyar rayuwa karɓaɓɓiya, amintacciya, yardajjiya, wacce Allah ta'ala ya yarda da ita, wa raditu lakum al-islam dina. Kuma wannan tambaya ita za a yi mana cin kabari: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Za a tambaye ka a kabari game da Allah, za a tambaye ka a kabari game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a tambaye mu a kabari game da musulunci. Shi yasa ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ya ɗanɗana zaƙin imani wanda iya yadda da Allah a matsayin abin bautarsa shi kadai, ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai bi sau da kafa, zahiri da baɗini, ya yadda addinin musulunci shine addinin da ya gamsu da shi, shi yake yi. Don faɗi cewa wannan ake shi ake kira ibada. Ibada kuma nau'i nau'i ce. Akwai ibada kalbiya, zuci, ibada da ake yin ta a zuci, wanda mala ya kawo su daga ciki: alkhashiya, al'inaba suna ciki, at-tawakkul, al-khawf, ar-raja, al-khashiya, duk ibada ce ta zuci. Akwai ibada ƙauliya, al'ibada al-ƙauliya, ibada da baki ake yin ta, a makaratun Qur'ani, kabbara, salati, istighfari, hailala, attahiyatu lillahi, wa'azi, karantarwa, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, duk da baki ake yi. Wannan ibada ce ƙauliya. Akwai ibada badaniya, da gangan jiki ake ibada, kamar sallah. Sallah zaka ga ai kala biyu ce, abu biyu ne a cikin sallah: aqwalun wa af'al, muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim. Wasu maganganu ne da wasu ayyuka waɗanda ake buɗe su da Allahu akbar, ake rufe su da assalamu alaikum. Hakan nan mutum ya zo ɗawafi, shi ma badani ne, da gangan jiki ake ɗawafi, da gangan jiki ake sa'ayi, ibada ce badaniya. Haka azumi ibada ce badaniya, kakka ci, kakka sha, kakka jima'i, kakka kaza, duk gangan jiki ya shafa. Kaga ibada ce ita ma badaniya. Sannan akwai ibada maliya, wacce ake yin ta da kuɗi, kamar sadaka, zakka, kyauta, abin nan, waƙafi da sauransu. Ibada ce maliya wanda ake yin ta da kuɗi. Sannan akwai kuma ibada murakkaba minal malu wal badan, ibada da ana yin ta jiki, ana yin ta da dukiya, kamar aikin haji, ana sa dukiya a tafi sannan kuma a yi da jiki. Waɗannan su ne anwa na ibada. Sannan akwai ibada mai lokaci, tana da lokaci, tana da adadi, tana da guri, tana da zamani, kamar sallah, tana da guri a masallaci, tana da zamani a zahar ko la'asar ko magariba ko isha, tana da adadi huɗu ko uku ko biyu ko. To amma akwai ibada da ba ta da adadi, an mutum ya ta istighfari ko ya ta tasbihi ko ya ta tahmidi ko ya ta kabbara. Akwai kuma ibadar da ba ta da lokacin karewa har abada, ita ce imani. Da imani zaka rayu, da imani zaka mutu, da imani zaka tashi, da imani zaka shiga aljanna. Babu wata rana da za a ce to ka warware imaninka da Allah ya isa haka, ko ka yi imani daga baya ka bari. Kaka thumma amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru bai ba, thumma amanu thumma zdadu imanin ake so, ba su mazdadu kufuran ba. Kai imani ka rayu akan imaninka. Wallazi na hatadau zadahum huda wa atahum taqawahum. So ake kai imani ka dawwama akai. Domin faɗi ibadu guda 17 da dalilinsu wanda malam ya kawo mana a ƙarshen babu da muka karanta. Akwai du'a'u, akwai addu'a.
Addu'a kala biyu ce, akwai sana, akwai kuma mas'ala. Du'a'ul mas'ala da du'a'ul sana. Mutum ya ɗaga hannu ya yaba wa Allah, ya mai gafara, ya mai afuwa, ya mai jin kai, ya mai tausayin bayi, ya mai tausasawa, ya mai bayarwa, ya mai kaza. Wannan duk kirari ne kake wa Allah. Amma in ka ce ya mai gafara, kai mun gafara, ya mai jin kai, ka ji kaina, ya mai bayarwa, ka bani, ya mai tsarewa, ka tsare ni, ya mai ƙarfi, ka nuna ƙarfi akan wanda ya ce ya fi ƙarfi na. Kaga wannan roƙo ne, ka yi yabo, ka yi roƙo. In ka tashi kana sallah ko kana azumi ko ka fidda zakka ko kai haji ko kai tahiya ko kai salatin annabi, duk addu'a kake yi, amma kana yaba wa Allah ta hanyar bin abin da ya sa ka da hannuwa da abin da ya hana ka. An ka gaya masa buƙata, to addu'a kuma ta koma du'a'u mas'ala. To mala ya gaya mana hujjojin yin du'a'u mas'ala da du'a'u sana. Mutum ya yaba wa Allah sannan ya gaya masa damuwarsa. To sannan kuma mun ji wato ibada ta biyu ita ce ibada ta wato ibada ta tsoro. Mutum ya nuna tsoronsa ga Allah, firarul qalbi ila Allah zu'uran wa faza'an. Zuciyarka ta karkata, ta ruga da gudu, fa firru ila Allah, ka tafi wajen Allah, zuciyarka tafi gurin Allah. Baka tsoron wani zai saka a talauci ko ya saka a arziki ko ya baka ko ya hana ka, ko baka da shi ya baka, ko kana da shi ya ƙwace maka, ba wanda ya sai wannan sai Allah. To wannan shine al-khawf, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sannan akwai arraja, shine amalul abdi bi rabbih fi husulil maqsudi. Bawa ya saki zuciyarsa cewa ba mai biya masa buƙata in ba Allah ba, ma bazal juhudi wa husnul tawakkul. Shi kuma wannan fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada, shine arraja. Sannan mala ya gaya mana ibadar tawakkul, ya kafa mana hujja da wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah shi kaɗai kuna da imani. Shine wato sidiqul itimadi ala Allah, ka bayyana gaskiyar dogaronka ga Allah, cewa an ka dogara ga Allah, wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Sannan sai ar-ragabatu war-rahabatu wal-khushu. Wannan ya haɗe su a cikin aya guda, aya ta 90 a suratul anbiya, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Waɗannan ibadu ne guda uku waɗanda su ma suke nuna kwaɗayinka da nuna tsoronka da kuma nuna ƙarfin imaninka da tsoronka ga Allah. Sannan ma da ya gaya mana dalilin khashiya. Khashiya shine mutum ya zama ya saki jiki da Allah, baya tsoron wani abu zai faru, zuciyarsa ta tafi zuwa ga Allah tare da sanin Allah ɗin. Don ka ji tsoron abin da ka sani yana da bambanci ka ji tsoron abin da baka sani ba. Misali, a baka tsoro da fatalwa ko a baka tsoro da dodo, kaga ai babu dodon, babu fatalwar, amma mutum sai ya ji tsoro. To tsoron abin da ka sani cewa yana da abin tsoron, san wanda kake so yana da abin san, kwaɗayi a wajen wanda yake da abin kwaɗayin, to wannan shine arraja wal khawf wal khashiya. Sannan akwai inaba, mutum ya koma ga Allah, zuciyarsa ta koma ga Allah, tunaninsa ya koma ga Allah, maganganunsa su koma ga Allah, ayyukansa su koma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Sannan isti'ana, mutum ya zama taimakonsa na ibada bai neman sa ga wani mutum kowaye shi in ba Allah ta'ala ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka maf'ulun bihi muqaddam, na'budu fi'lun mudari marfu'un bid-damma wal fa'ilu nahnu. Wa iyyaka nasta'inu, shi ma nasta'inu fi'lun mudari marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazib wal fa'ilu nahnu. Kadai Allah muke roƙo, kadai Allah muke bautawa, kadai ba wanda zai biya mana buƙata sai Allah. Shi yasa bauta ai isti'ana yana cikin bauta, amma sai aka raba su saboda wani zai bauta Allah amma ba zai nemi taimakonsa ba, wani zai nemi taimakonsa ba zai bauta masa ba, wani ba zai bauta masa ba ba zai nemi taimakonsa ba. To sai Allah ya ce a haɗa biyun. In ka tashi yin bauta ka yi ta ga Allah shi kaɗai, in abu ya dame ka kuma ka gaya wa Allah. Duk abin da kake nema Allah yana da shi fa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. In min shay'in, duk abin da kake so Allah ya ce taska tana gurina. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Amma wajen saukarwa ne muke saukar da shi gwargwadon buƙata. Amma da Allah zai biya wa kowa bukatarsa, zaman duniya ba zai yi ba. Dan wani bukatarsa babu kai, kwana yake yana sallah akan Allah ya kau da kai. To in aka biya masa buƙata, na'am, Wani kuma yaron wani ne, so yake arziki ya fi mai gidansa. Wani so yake arziki don ya rama abin da aka yi masa. Wani so yake samu mulki don ya huce fushi. Addu'a da yake, Allah ban mulki, Allah ka ban mulki. To wannan kaga za mu yi addu'a Allah kakka bashi mulki, saboda in ya bashi wahala za a sha. Wani yana addu'a, Allah ban kuɗi, Allah ban kuɗi, Allah ka ban kuɗi, zan rama. Ma'ana fushi ya cika zuciyarsa da shi, yake son kuɗi, in ya same su mutane za su ɗanɗana kuɗarsu. To sai mai addu'a wa irin wannan kada Allah ya ba su kuɗi. To shi yasa duk da kaga Allah ya aje mutum, ka tsaya nan, ka tsaye da shi a nan. Sannan akwai isti'aza, neman agaji, neman tsari. Mai neman tsarin da wanda ake neman tsarin daga gare shi, da abin da ake neman tsarin da shi, da kuma lafazin da za a yi wajen nuna neman tsarin, wanda mun ka abubuwa sama da 60 da Annabi alaihi salatu wasalam ya nemi tsari da su a gurare daban-daban. Daga ci akwai guda takwas ɗin nan da wannan addu'a ake so ka dinga yin ta kullum, domin duk abin da kaga ya hana ɗan adam ci gaba, to ɗaya daga cikin takwas ɗin nan ne, ko biyu, ko uku, ko huɗu, ko biyar, ko shida, ko bakwai, ko ma duk takwas ɗin kana da su. Law na'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min galibati daini wa qahrir rijali. Kaga takwas ɗin nan, qahrir rijal. Yanzu wani rayuwarsa gaba ɗaya abin da ya sa kasa ci gaba, ya samu ƙaharin rijali ne. Wani ne kawai ya danne shi, wani ne ya rinjaye shi, wani ne ya fi ƙarfinsa. Shike da Allah zai tunkuɗe masa mai ƙarfin nan, shikenan sai kaga yayi gaba. Da ya motsa wani sai ya felle maka kafa, ya taya wani sai ya ja kafarsa, da ya kai fayil ɗinsa wani sai ya ɓoye a ƙasa. Sai Allah ya ɗaga wani sannan shi zai gaba. Ƙaharin rijali ne. Wani kuma galibatu daini ne, ya ci bashi, ya ci bashi, sai dai ya ci a can ya biya wancan, ya ci wancan ya biya wancan. Bashi. Ko? Wani hammu ne, damuwa, wani huzunu bakin ciki, min alhammi wal hazani. Wani ajiz ne, gajiyayye ne, ya gajiya, bai da ƙwazo, bai da himma, bai da harama, yana da nawa, yana da lalaci. Da Allah zai cire masa lalacin nan, to da ya kai inda zai kai. To sai ka ce Allah cire min lalaci, min al'ajazi wal kasali, da gajiyawa da lalaci da kasala, Allah cire min su, in zabura in nemi duniya, in zabura in nemi lahira. Shi kawai matsalarsa ajazu da kasalu ne, da za a cire su shikenan. Min alhammi wal hazani, wani larurarsa kenan. Min al'ajiz wal kasali wa min aljubuni wal bukhli. Wani matsalarsa tsoro, haƙƙinsa ma sai kasa zuwa gare saboda bala'in tsoro. Ya tsorata, ya firgita, ya razana, ya kaɗu. Haka yake tafiya a razane. Da haka duk abin da zai iya kaiwa da an ci fir sai ya fita ya gudu ya bashi, kuma da zai tsaya zai samu, amma ya tsorata. Mai tsoro ko ba ya zama gwani. Saboda haka wani kuma menene matsalarsa? Albukhul. Yana da ilimi, bukhul. Yana da mulki, bukhul. Yana da kuɗi, bukhul. Ya iya sana'a da zai koya wa wani, bukhul. Tela ne amma bai taɓa yaya kowa ba. Kafinta ne amma bai taɓa yaye kowa ba. Injiniya ne amma bai taɓa yaye kowa ba. Malami ne amma bai taɓa yaye kowa ba. Shi kaɗai yake ci, baya taimakon kowa. Bukhul gare shi. Ba amfana da kuɗinsa ba, ba amfana da lokacinsa ba, ba amfana da iliminsa ba, ba amfana da mulkinsa ba, ba amfana da fasaharsa ba, ba amfana da sana'arsa ba, ba amfana da hikimarsa ba, ba amfana da ƙarfinsa ba. Bukhul. Ko bukhul ne shi. Wani kuma galibati dayin, bashi ne ya danne shi. Wani ƙarin rijal. Alam na uzbika min zawali ni'imatika wa tahawul afiyatika wa fujaati ni'imatika wa jami'i sakhatika. Idan Allah ya tsare ka maka wancan takwas din, ka hada da wannan min zawali ni'imatika, wani matsalarsa ya samu ni'imar ta gushe, to sai ka ce Allah, Allah ina neman tsarin ka, kakkai min ni'ima kuma a ce babu ita wata ran. Aka ga wannan babbar addu'a ce. Min zawali ni'imatika wa tahawul afiyatika. Haka kuma ina cikin lafiya, ina cikin arziki, ina cikin farin ciki, a juya in dawo cikin bakin ciki. Wannan shi ma musifa ce. Wa fuja'ati niqimatika, kawai musifa ta faɗo min ba zato ba tsammani. Wa min jami'i sakhatika, kuma kada fushinka ya faɗo kaina.
Allahumma a'udhu min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Kaji wasu hudun kuma. Jahadil bala, bala'i ya zo ya danne ka, ya gajiyar da kai, ya wahalar da kai. Jahadil bala. Wani daraki shaqa, duk abin taɓewa zai gan shi a ciki, komai ya taɓa baya albarka. Wa su'il qada, hukunci ya zo mara kyau na jarrabawa, karaya arziki, karayar jiki, wahala, har mutum ya fara tunanin ko ma fita zai ne. Sifa. Wa shamatatil a'da, Allah kaka sa makiya na su dariya. Akwai wanda shi maki, Sheikh Usaimin shi ce mai farin ciki da bakin cikinka shine maki, mai bakin ciki da farin cikinka to shine maki. Daga yau baka san maki ba, ka ji maki. Abin da ya faranta maka to shi kuma ya bakanta masa, abin da ya bakanta maka shi kuma ya faranta masa. Idan ka samu ya bakin ciki, in ka rasa ya farin ciki. Da an ce ai yana kwance bai da lafiya, ce yau Allah ya ƙara. Aka ce ai ya warke, ce kai ai yayi hatsari, yaya ai ya sha bai mutu ba, kai to Allah ya kiyaye gaba, ya so a ce an hada da kai. To shine maki, baya son ya ji labari mai daɗi a kanka. A ƙiyayya musifa ce. Allahumma na'uzuka min jarus su'i, jarus su, wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi, wa min waladin yakunu alayya rabba, wa min malin yakunu alayya azaba, wa min khalilin makir. Khalilin makir. Da aka zo kan khalilin makir sai da aka yi fassara, amma duk ragowar ba fassara ba, saboda duk a fili suke. Allahumma na'udhu bika min jarus su'i. Shi jarus su'i akwai shi a kasuwa, akwai shi a makaranta, akwai shi a gida, akwai shi a gurin sana'a. Jarus su'i, mummunan makoci. So yake ji an fasa ihu a gidanka, so yake ji gidanka ba abinci ba. In kai abin kirki ya zaga, in kai abin tsiya ya yaɗa. Jarus su'i, mummunan makoci, baya son ya ji alheri. In kai katanga ya ce ka tare masa iska, in ta yi ƙasa ƙasa ya ce kana hango masa iyali, in ka kunna inji ya ce ka dame shi da ƙara, in ka ɗan katan, in ka yi ciko ya ce ka tattaro masa ruwa, in ka taho da mota ya ce ka haske masa fuska, in ka yi ham ya ce ka dame shi, in ana biki a gidanka ya ce yara suna masa ihu. Jarus su'i malam, baka san jarus su'i ba. Allah ya raba mu da jarus su'i. Da ya ji ana faɗa a gidanka sai ya kasa kunne, ya ji wa yake dukan wani, kai kake dukan ta ko take dukan ka? Sai ya ce masa, ya ce yau faɗa haka ya gida, ta mare shi ya mare ta, ina jin su, ai mutumin ba cikin kwanciyar hankali, faɗa suke da matarsa jiya, ina ji tana ɗura ma a shari'a, yana ɗura mata, ya'yan gidansa ba su da tarbiya, ina ji suna faɗa, ai gidan ma ya rabu biyu, rabi suna goyon bayansa, rabi suna goyon bayan babarsu. Jiya an kwana muna shan shagali a gidan nan. Jaru su'i aka raba kalla, Laraba mu da shi. Wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib, da matar da za ta haifa ta kirkiran maka da furfura tun kafin lokacin furfura yayi. In ka samu musifaffiyar mata, in kana da katon gida sai ya dawo kankani. In ka samu tuniyar kirkin kana ƙaramin gida sai ya zama babba. Za ka fita daga gidan kana murna, ka dawo gaban ka na faɗuwa. Allah Allah ake, Allah Allah kake ai sallama ka fita. Da yamma ta yi an tashi kasuwa, ko yana muna zai tafi gida, kai kuma ka samu wani guri ka zauna sai ta yi bacci. Tushayyibuni qabla al-mashib. Furfura zaka ga far da shi ana cewa dattijo ne, ashe musifa ce ta gida. Wallahi. Tushayyibuni qabla al-mashib. Wa min waladin yakuna alayya rabba. Allah ya baka ɗan da zaka mai da shi abin bauta, ya kangare, ya lalace, ya jawo rigima, kai belinsa, ya saru wani a zo a tafi da kai, Kana ai yaro ne zai gyaru. A taɓa maka shi ka zo kai bala'i. Ya za a taɓa min ɗa? Duk unguwan nan ba lalatacce sai ɗana, ba a ga sauran lalatattu ba sai iya ɗana. Ɗana ne ya fara lalacewa, ko shi ne kaɗai baya sallah, ko shi kaɗai ne yake saran mutane, ko shi kaɗai ne kaɗai yake shaye-shaye, duk ba ku ga ragowar ba sai ɗana. Ka a sake taɓa min ɗa, ka a sake kawo min ƙarar ɗa. Ya ɗebi kuɗinka ya kashe, ya ja maka rigima, ka je ka biya, kuma kana son sa a haka. Shi sa aka turo Khadir da Annabi Musa su kashe wani yaro. Kun san laifin yara? Yace wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, ka kashe mutum bai laifin komai bai ce a laifin zai yi. Allah ya jarabci iyayensa da sansa, su kuma muminai ne. Shi kuma yaron sakamakonsa da ya girma zai sa iyayen su fasa imani su koma kafirai saboda ɗansu. To zai abu su ce sun yadda, zai laifi su goya masa baya, zai rashin kirki su goyi bayansa. Akwai iyayen da zaka ga duk a rayuwarsu gaba ɗaya wahala suke wa 'ya'ya kawai. Tun yana makaranta ka kai shi ta ɗauko shi, ka kai shi ta ɗauko shi. Haka za a yi ta yi. Ya gama ba ladabi ba biyayya, ya jawo rigima ka biya, ya lalata ka biya, ya ɗeba maka kuɗi ka je ka belinsa, a kama shi ka je ka belinsa. A cikin wahala kake, baka taɓa moriyarsa ba, kuma Allah ya jarabce ka da sansa a kangaran. Musifa ce fa, sai ka roƙi Allah. Dan ya lalace, wata nan zaka ga kai da ƙaninka a wajen babanku kai kafi kirki, amma ya fi son lalataccen. Ko babanku ta fi son lalataccen. Akwai wanda ya bugo waya ya fashe min da kuka. Na ce me ya faru? Ya ce Allah ya jarabce ni da uwa kuma ya jarabce ni da ƙani. Duk rigima da ƙanin ya ɗauko ta ce min je ka ka biya. Yana wajen 'yan sanda, je ka yi wa belin. Sai ce hajiya a bashi, ta ce ba zan iya bacci ba sai an fito da shi. Haka zai je ya biya a fito da shi. Sai zai fashe mata da kuka, abokai sun yi kaza, ce ina kake? Dama ya ce da ta kira shi ya san kuɗi za a ba yaran. Yana tausaya masa yadda ta lalata shi kuma tana son sa haka. Wa min waladin yakunu alayya rabba wa min malin yakunu alayya azaban. Kuma Allah ya baka kuɗi, kuɗin su zame maka azaba. Ba ci ba sha, sai ajiya, sai tarawa. Kuɗin da ya hana ka bacci, ya hana ka cin abinci, ya hana ka hutu, ya hana ka zagawa, ya hana ka hutawa, ya hana ka sallah, ya hana ka kyauta, ya hana ka fidda zakka, ya hana ka kyautata wa kanka da iyalanka da 'ya'yanka da matanka da abokanka. Tara su kake kawai kana jin nauyinsu a cikin alat, amma ba ci ba sha. Kuɗi ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko a yi mutuwar ragas. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Wani ce da kuɗi da maciji hakanan su kashewa. Kaga ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a da ya koya mana mu riƙe ta da kyau. Malin ya kuna alayya azaba, ta kaka kuɗi zai zama azaba, ta kaka ɗa zai zama abun bauta, ta kaka mace za ta yi maka furfurar da bata zo ba, ta kaka mummuna makoce ke. Sai ce wa min kalilin, wa min khalilin makir. Abokinka ne zai yi dariya ya farin ciki, amma ta ciki na ciki. In ra'a hasanatan da fanaha, qalbuhu yar'ani wa ainihu tarani. Zuciyarsa tana bibiyata. Wai ya na ga yana fari, so yake kai baki. Ya na ga yana ƙiba, so yake ƙarami. Ya fa canja riga, ashe duk ya ƙirga rigunan ka ya ga guda nawa ne, har ya gane wannan dai baka taɓa sata ba, sabuwa ce, saboda ya kirge su. Har ya tsaya ya kirge rigunan ka, ya san akwai sabuwa, akwai sabuwar hula, akwai sabon ta. A haske fa yake, so yake kai duhu. Mutumin fa sai murmushi yake, so yake kai bakin ciki. Dariya yake, so yake kai kuka. Kai kalilin makhil, ainihu tarani wa qalbuhu yar'ani. In ra'a hasanatan da fanaha. In yaji ana faɗa abin kirki a kaina sai ya shiru, ba ta'aliki ba bayani.
Wa in ra'a sayyi'atan, amma da ya ji an ce na yi ba daidai ba, sai ka ji shi yana faɗa, ko a kafar sada zumunta, ko a tsakanin jama'a, ko a majalisin hira: ai wani mutumin fa ba kyau. Allah sai ma ya yi wata shimfiɗa yadda zai lalata abin. Kai, mutumin fa ba kyau, kun ji abin da ya a to ba za a ji a bakina ba, bayan ya riga ya faɗa. Yanzu waɗannan addu'o'in za mu yi wasa da su a wannan zamanin? Tun a wancan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'ar. Mu da muke cikin wannan zamanin da ma ba wanda ya san ma ina za a. Kaga addu'o'in nan dole mu riƙe su. Shi yasa malai ya ce isti'aza ibada ce, ka riƙe ta ka dinga yi. Cikin Hisnul Muslim duka waɗannan addu'o'in suna ciki. Akwai na cikin sallah ma: launi a'udhuka min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Shine mala ya ce kuma akwai al-istighatha, neman agajin gaggawa. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Shi da mutum yake cewa wayyo Allah. Ga kuma azzabhu, yanka. Yanka ibada ce mai girma. Kada ka yanka abu sai ga Allah kuma da sunan Allah. Wadhkuru smallahi alai wala ta'kulu ma lam yuzkar smullahi alai. Kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba, in kuma za ku yanka ku ambaci sunan Allah. Yanzu wani bincike da muka yi, mun gano mafi yawan kaji da ake ci ba sa samun cikakken yanka. Ka je gurin masu yankan ka gani. Akwai buƙatar a zaunar da masu yanka kaji, a ƙara musu training, a ƙara koya musu yadda ake yanka, a ƙara koya musu meye da meye in an yi su aka yanka. Amma sai ka ga an haɗa biyar sai a ja wuƙa a kan wuyansu. Kafin su gama yankuwa an jefa su a cikin garwar ruwan zafi, nan za su gama fuka-fukansu gaba ɗaya su mutu a ciki, sai a fige, shikenan sai a makale maka ita ta yi haka, ka zo ka yi ta ci. Mushe, abin da ba a yanka ba ai mushe ne. To kaga akwai buƙata a zaunar da masu sai da kaji musamman a koya musu yadda ake yankawa. Wani gani yake wani aka ce za a yanka ɗaiɗaiɗaiɗai za a daɗe, za a daɗe. To da aka sai a jera biyar a danne su, sai a ja wuƙa a wuyansu kawai, shikenan. Ko sun yanku ko ba su yanku ba. Bayan yanka an faɗa abubuwa guda huɗu dole sai an same su: sai an yanke wannan jijiyar, sai an yanke ta ciki, sai an yanke ta ciki, sai an yanke makogwaro, sai an yanke kaza. Duk mai risala, mai Iziya, mai muktasar duk sun faɗi yadda ake yanka. In bata yanku ba ya za a yi? In bata yanku ba, kai sun ce in aka ɗaga wuƙa ma, ka ɗaga wuƙa da gangan kamayar, ba za a ci ba. Saboda lokacin da ka ɗaga wuƙan bata yanku ba, ta iya yiwa kafin ka kai ta mutu. Kaga mushe ci. In suka ce ko mutum ya ci gaba da yanka har ya cire kan, suka ce ya yi, amma kuma a sa'a ya munana. Yanka fa karatu ne fa, ilimi ne fa sosai. Sai mun zaunar da masu, mun sa an mana bincike, an gano cewa mafi yawan wuraren da ake yanka kaji ba a bin ƙa'idodin da musulunci ya shimfiɗa na yin yanka. Sannan abu na biyu, abubuwan da suke shigo mana da yawa, bincike muna nan sai muna bincike akan wasu biskit biskit da wasu alewa alewa da wasu madara madara da wani waye waye waɗanda ake saka nama ko kitse ko man alade. Kuma masu man aladen da masu kitsen aladen da sun fi daɗi. Za kai kana da kana ta cin kitsen alade, naman alade, ruwan alade, fata alade, hanjin alade. So sai an kafa kwamiti, duk abin da za a siyar a ƙasar musulmi ko a yankin musulmi a kai shi lab a tukuna a ga da me aka haɗa shi. Wanda muka tabbatar ya haɗa da abin da ya kamata mu ba shi lasin. Cewa wannan biskit ɗin mai suna kaza da mai suna kaza, hukumar Hisba ta yadda a ci. Saboda mun kai lab an ba mu cewa babu mahaɗi mummuna a jikinsa, a ci. Da wane kuma kaza da wane kaza da wane kaza ku daina siyo shi, in ma kun siyo mun ja masa layi kada a ci, saboda mun gano akwai kitse ko akwai mai ko akwai fata ko akwai wani abu na alade a ciki. Kuma akwai a jikin kwalin da waye ana rubuta wani E code. A code ɗin nan da yake ba karanta wannan fannin muka yi ba, sai mu ga lambobi amma an sa E.
To wannan E ɗin wani code ne na cewa akwai kaza a ciki. Kai kuma abin da kake duba, yaushe zai lalace, expiring date ake duba. In mutum ya kai gaice, ai zai kai 2026, kawai sai ya je ya ci. Da me da me aka haɗa shi, me a ciki? Kaga sai mun nemi masana wanda suka karanta harkar abinci da sarrafa abinci da abin da ake sakawa, wanda suka karanta waɗannan code code ɗin, su zo su yi mana bayani. In mutum ya yo oda, sai ya zo ɓangaren mu tukuna, wannan ɓangaren an duba, sai a ce to kaza kaza, bincike ya tabbatar da cewa ba a haɗa shi da alade ba, ba a haɗa shi da sauran abubuwan da Allah ya haramta a ci ko a sha ba, da haka ana iya ci. Da kaza da kaza kuma duk ɗan kasuwar da yake sai da shi ya daina, saboda bincike ya nuna a cikinsa akwai abubuwan da Allah ya haramta wanda bai kamata musulmi ya ci ba. Shi sa ko a ƙasashen Turai akwai halal food. England akwai, ƙasashen Turai akwai. In ka je su da yake suna da amana, kafirai ne kaɗai amma akwai amana. Sai ce maka wannan akwai alade. Lokacin da muka sauka a wani hotel, sai muka ga wata miya mai kan ban sha'awa a ido. Sai malamin ɗaya malamin ya ce, kun ga mu tambayi matan nan, wannan miyan mece ce? Ka ce ya wannan fa? Ta ce akwai alade a ciki. Da ganin shigan mu mata ga musulmi ne. Ta ce halal food? Muka ce yes, halal food. Za a tambaye ka, za a gaya ma gaskiya. Ba sa yau turawa ba sa ɓoye maka abu, za su bayyana maka dan kai in ka je lahira ma da gangan kai. Ba za a zuba alade a cin abu kuma a ce maka babu ba. A an ka tambaya, ka tambayi masu dafa abincin, wannan ɗin ni musulmi ne, ko sa akwai abin da ba ma ci, an saka giya ko an sa alade? Za ta ce ma yes. Kana neman halal food, ya ce to ka tafi guri kaza, akwai wani hotel na 'yan Pakistan ko na 'yan India ko na 'yan Turkiya ko na 'yan kaza, su suna da halal food, sai ka je ka siyo. Gwamnati ta yadda ta musu rijista. Wata cibiya da muka je a Faransa, su kuma cibiyar su suke ba da lasin ɗin abinci wanda ya kamata musulmi ya ci da wanda musulmi bai ci ba. Suna da ƙwararrun likitoci masana harkar abinci. Duk wanda yake so musulmi su sai abinsa, sai ya kawo musu, sai su yi bincike, sai su buga wani tambari a jiki. To in ka shiga supermarket zaka sai abinci, in ka duba kaga ba wannan tambarin kuma abinci ne, to sai ka ajiye. Da haka rashin ake ta ana ta zuwa wannan cibiyar domin ta ba wa mutum lasin, saboda shi wanda ba musulmi ba zai iya cin naka, zai iya cin nasa. Kai kuma akwai wanda baka ci, shi ko kowanne ci yake. Zuwa ne ce sun dawo daga wa'azi, sai suka tarar da wata mata tana sai da shinkafa amma da miya uku. Ga shinkafa fara, ga kuma miya guda uku a gaban shinkafar. Sai ka zaɓi miyar da kake so sai a zuba ma. Shikenan sai suna jin yunwa, sun ga miya tana ta shani. So ne ce mu tambayi matan nan, wannan miyan me? Ta ce wannan miyan kare ne. Wannan fa? Ta ce ta alade ne. Wannan fa? Ta ce ta rago ne. Ta ce ta yawa ga ta rago. Ta ce to amma idan man nan ya kusa karewa, sai a ɗebo man nan sai a zuba a nan. In an ga nan mai zai kare, sai a yaɗe na nan sai a zuba a nan. Suka ce a'a, a babu farar shinkafa, ma je mu sha da madara. Duk da musulmi yake dinga tambayar abin da zai ci ya sha, tunda kai kana da shari'a. A shari'a na akwai babu zabhi, akwai ahkam na ta'am da sharab. Sun sayi Bukhari akwai kitabul at'imatu wal ashriba, littafi musamman Bukhari yayi mai suna babin abin da za a ci da kuma abin da za a sha, littafin abin da za a ci da abin da za a sha. An fa dafa abinci ya dafu, ya dafu, ya dafu, ya dafu, manzo Allah ya ce a kifar, a fasa tukwanan. Kun san me a ciki? Jaki ne. Jaki ma na aka yanka, aka yi gunduwa gunduwa, aka dafa shi ya tafarfasa, an sa yaji, ana jira a ci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kifar da duka abincin, duka naman a kifar da shi, amma fasa tukwanan. Wani sahabi ce ya Rasulallah, ko a wanke, in an fasa za mu sake dafa wani. Ya ce to a wanke. Shine aka sa ruwa aka wanke, sai kuma aka zuba abin da za a ci a ciki. Kaga bai kamata mu yi wasa da ci da sha ba. Aqidan mu akwai abin da muke ci, akwai abin da ba ma ci. A aqidan mu akwai abin da muke sha, akwai abin da ba ma sha. In ka je garin da ba addini, ko aka kawo abu daga garin da ba addini, ya kamata a ce majalisar malamai ta ƙasa Tana da sai akan duk abin da zai shigo Najeriya na ci ko na sha, in zai yi wa arewa ko ma a kudu ne akwai musulmi, ya zama akwai wani aiki na ba da tambari ko ba da lasisi akan abin da musulmi zai ci da wanda ba zai ci ba. Tun yanzu kullum shigo da abubuwa ake, madara ce, biskin ne. Wani gani yake kamar an ce biskit ai ba komai a ciki. Ka san da mene aka haɗa biskit din? Ka san da me aka haɗa madara? Wannan alewa da kake sha, ka san da mene aka haɗa ta? Wannan abin na gwangwani da kake ci, ko na kwali ko na roba da kake ci. Tun yanzu har nama ake kawa. To wannan shine mala ya ce babu zabhi. Kuma Allah ya tsine mu wanda iyanka wani abu ba da sunan Allah ba. Kuma ka san su turafa ba a yanka sai ɓangaren musulmin. Kawai za a tura rago ko sa ya shiga wani guri, sai kaga kawai nama ya fito. An bubbuge shi, an sumar da shi, an daddatsa shi, har ya shiga gwangwani ko ya shiga cikin abin. Haka kaji, haka za a ga alade kirɓeɓe an taho da shi, da ya shiga wani guri an mammare shi sai ya suma. To wai su abin da suke cewa musulmi, mun yadda ku yanka amma sai kun sumar da shi. Suka ce mu kuma in mun sumar da shi, a to me amfanin yanka? So suna ga ai ba tausayi, abu yana kiri da mazu, yana jin zafi, ba a masa anesthesia ba a yanka shi. Ko kun sa akan wannan wani yake gaya mana a Germany, zai mun je tambaya gare mu, tambaya. Sai ka je ka shekara a gurin mu je mu sati ɗaya mu fi ka sani abin da ake ciki, saboda yawan tambaya. Me kaza, me kaza, mu karatu muka zo yi, me kaza, me kaza, me kaza. Suka ce mana ai da yanka da kaciya, sai da aka kai musulmi ƙara akan cewa suna yin yanka suna yin kaciya, da aka su daina yin kaciya su kuma daina yin yanka. To sai Allah ya taimake mu, Yahudawa suna kaciya, Yahudawa suna yanka. Sai Yahudawa suka fito suka ce ba su yadda ba. To su kuma tsoronsa ake ji, ga su ‘yan kaɗan amma kuma kowa yana jin tsoron ya taɓa su. To da aka ƙyale Yahudawa saboda sun ce ba su yadda ba, sai musulmi suka ci albarkacinsu. Aka ce su ma an bar su su yankan amma under control na gwamnati, su yi kaciyar amma ga sharaɗin yin kaciyar. Shi sa kun san an taɓa yin wasu lokuta da ake kawo shanu daga ƙasashen Turai na musulmin a zo a yanka a nan. Saboda can in ka ce za ka yanka, harajin da ke kanka na yankan, ƙara ka turo da sannan a yanka a ci maka naman, taqabbalallahu minna wa minka. La zai ga an kawo shanu 1000, shanu 100 a zo a yanka a nan. To na waɗanda za su yi layya ne can ba dama yi, sai su biya a zo a yi musu a nan, mu mu ci naman, su kuma Allah ya ba su ladan. Fatawa malaman suka yi musu, tun da kuna halin layya ba za a ɗauke muku ba, amma ku je ku kai ƙasashen musulmi inda su akwai damar yin yanka, su je su yanka su ci, ku kuma Allah ya ba ku lada. To sai bakance, mun ce bakance kashi nawa ne? Biyu ne. Akwai am, akwai khas. Bakance am, ka ce na ɗora ma kaina duk Litinin da Alhamis sai na azumi, to wallahi sai kai yanzu a gurinka ba sunna ba ne, wajibi ne, tunda kayi a ci alwashi. Amma ka ce in na samu dama duk Litinin zan azumi, in na samu dama duk Alhamis zan yi azumi, to ba wajibi ne a kanka ban ka samu dama sai ka ajiye ka huta. Amma ka ce ina aini na saba ba na fashi, na mai da shi alkawari, duk Litinin da Alhamis sai na azumi, to kai yanzu ya tashi daga babin istihbabi ya zama babin bakance. Ko ka ce na ɗora maka yana duk dare sai na yi sallah raka'a 10, to yanzu ta tashi daga nafila akan ka ta koma wajibi, tunda ka ɗau alkawari, yufuna bin nazari wal yufu nuzurahum, sai ka cika wannan alwashin tunda ka ɗauka. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Shi yasa ka bar abu a buɗe, kaka ɗora ma kanka cewa ka ɗora ma kanka sai kai azumi ko sai kai kaza. Sannan akwai bakance khas, shi kuma mutum yakan sa shi akan sharaɗi ne. Allah idan ka sa kayan nan nawa da ya makale a kasuwa ya ƙi siyo, Allah in ka kawo mai siye ya siye shi gaba ɗaya, na ya alkawari ni kuma a cikin kuɗin zan fitar da miliyan 1 ne sadaka. Kana rufe bakinka ko sai ga kwastoma.
Zo ya ce wallahi wata kadara nake so, aka ce kai kaɗai kake da ta a kasuwan nan, ka ce sosai kuwa. To nawa? Ku yi ciniki, ya kawo kuɗi ya baka. To yana gamawa sai ka ware miliyan 1 ka ce to a je aikin Allah, dama na yi alkawari. To shine bakance wanda ba a sanyi, don kana cewa Allah sai ka mun zamma, ba a san wannan. To shi ma ibada ne, in ka yi alkawari ka cika. Amma ba za ka yi alkawari akan saɓon Allah ba, ka ce na yi alkawari sai na yi sadaka da kuɗin wane. Kaga ba ka da iko akan kuɗin wane, ko kuma akan abin da ba ibada ba, kamar wanda ya shiga rana ya tsaya, ya ƙi magana, ya ƙi shiga inuwa. Annabi alaihi salatu wasalam ya hango shi ya ce wannan fa, aka ce sunan Abu Isra'il, me yake yi? Ba ya yi alkawari yau ba zai shiga inuwa ba, ya yi alkawari ba zai yi magana ba, ya alkawari ba zai zauna ba, kuma azumi yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya zauna din, ya yi maganar, ya shiga inuwar, ya cika azuminsa. Ba a bauta wa Allah da abin da ba ibada ba. Sun za ka yi bakance sai dai ka yi shi akan aikin da ake na ibada, kamar haji ko zakka ko sadaka ko wani abu da ya tabbata a shari'a, sai ka ɗora ma kanka yadda za ka yi shi a matsayin bakance. Al'asalu sani ma'rifatu dinillahi bil adilla. Ma'rifatu dinil Islam bil adilla, sanin musulunci tare da dalili. Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine sallama wa Allah da riƙe tauhidi, ta Allah da bauta. Wal inqiyadu lahu bi ta'ati, da jawuwa zuwa gare shi na hanyar yi na yi bari na bari. Wal bara'atu min shirki wa alihi, da kuma kuɓuta daga shirka da masu aikata shirka. Wa huwa thalasu maratiba, shi musulunci hawa uku ne. Al islamu, akwai musuluncin. Wal ihsanu, wal imanu, akwai imani. Wal ihsanu, akwai kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkanu, kowane martaba a nan tana da rukunai. Almartabatul ula, martaba farko, ash-shahadatani, shaidawan nan guda biyu. Fa arkanul Islami khamsatun, rukunan musulunci biyar ne. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ta hanyarsa za a yi musulunci. Wa iqamus salati, da tsaye da sallah biyar, azhar na asar, magariba, isha, asuba. Wa ita'uz zakati, da bayar da zakka ga wanda ya mallaki abin da ake ba da zakka da sharuɗansa. Wa saumu Ramadan, da yin azumin watan Ramadana 29 ko 30 gwargwadon ganin wata. Wa hajji baitullahi haram, da kuma ziyarar ɗakin Allah da yake harami sau ɗaya tak a rayuwarka wajibi, in ka ƙara nafila ne. Fa dalilu shahadati, me hujjar cewa shahada tana da dalili? Qauluhu ta'ala, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, cewa shi Allah ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, masu ilimi ma sun shaida. Shaida uku kenan, ga shaidar Allah, ga shaidar mala'iku, ga shaidar ma'abota ilimi. Qa'iman bil qist, mai tsayawa da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim, ba mu gaskiya sai shi, shine mabuwayi, shine mai hikima. Wa ma'anaha, ma'anarta, la ma'budu bi haqqin illa Allah wahda, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. La ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, wannan korewa ce ga duk wani abu da ake bauta ba Allah ban. Kace la ilaha to ka kore shi. Illallahu musbitan lil ibadata lillahi wahdahu, in kace illallahu ka tabbatar da ibada ga Allah shi kadai, la sharika lahu fi ibadatihi, ba shi da abokin tarayya a cikin bauta, ko mala'ika ko mutum ko aljani ko sauran halittu, ba a haɗa su da Allah a gurin bauta. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kama yadda mulkin da Allah yake ba wanda ya tarayya da shi, to bauta ma ba wanda zai tarayya da shi. Wa tafsiru allazi yuwaddihuha, tafsirin da zai ƙara maka bayani akan kalmar shahada, qauluhu ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce man babansa, ya ce wa mutanensa, innani bara'un mimma ta'budun, ni na kuɓuta, na yi baram-baram da abin da kuke bautawa, illal lazi fatarani, sai fa Allah da ya kage ni, fa innahu sayahdini, shi kam shi zai shiryar da ni. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ya sanya ta kalma ce wanzajjiya a cikin tsatsansa, A bayan bayansa, la'allahum yarji'una, dan su koma zuwa ga Allah. Wa qawluhu qul ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ta'alau ila kalimatin, ku taho zuwa ga wata kalma, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sawa'in bainana wa bainakum, wacce take daidaita tsakanina da ku mu zama ɗaya a musulunci. Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'a, kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu gama shi da abokin tarayya da komai. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada shashi mu ya riki shashi abun bauta ba Allah ba. Fa in tawallau, in suka ba da baya suka noke, faqulu, to ku ce, ishhadu, ku shaida, bi anna muslimuna, cewa mu musulmi ne. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalilin shaidawa annabi Muhammadu shine manzon Allah, shi za a karɓi musulunci a hannunsa, qauluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku yana da wato wahala a gare shi, baya son abin da zai wahalar da ku. Harisun alaikum, ko mai kwaɗayi ne a kanku, kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, ko mai rangwame ne, mai rahama ne ga muminai. Allah ya siffanta annabi da siffofi guda biyar. Ya ce manzo ne, ya ce abin da ke wahalar da mu baya son sa, ya ce mai kwaɗayi ne ga mun tsira, sannan kuma mai rahama ne, mai jin kai ne ga muminai. Duk abin da ya san zai kawo sauƙi shi yake yi. In ma ya ga yaya abu za a iya mai da shi wajibi sai ya fasa don ka a ɗora mana wahala. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar fassarar shaidawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da'atuhu fi ma amara. To ga suna abubuwa ne guda huɗu: a yi masa biyayya a cikin umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, a gasgata shi a labarin da ya bayar, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, a nisanci abin da ya tsawa ya ja kunne, in ya ce ba kyau to a bari, in ya ce da kyau to a yi. Wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, kuma ka ai bauta Allah sai da shari'arsa. Wa dalilu salatu wa zakati wa tafsir tauhidi, dalilin haɗe ukun gaba ɗaya shine qauluhu ta'ala wa ma umiru, ba a umarce su ba, illa liya'budullaha, sai dan su bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, mukhlisina suna masu tsarkake addini lahu ga Allah shi kaɗai, kada su yi riya. Hunafa'a suna masu karkata zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim, su bar shirka, su bar Yahudanci da Nasaranci. Wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, su yi ta akan lokaci tare da sharuɗanta da dokokinta. Wa yu'tu zakata, su ba da zakka in sun mallaki nisabi, sharaɗin ya cika. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini alqayyim, shine addini tabbatacce miƙaƙƙe wanda Allah ya yarda da shi. Wa dalilu siyam, dalilin a tashi ayi azumi, qauluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku masu imani an rubuta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, don ku samu takawa. Ashe manufar yin azumi shine koya maka tsoron Allah. An ce ka yi azumi ka yi, an ce ka bar cin abinci ka bari, ka bar shan ruwa ka bari, ka bar jewa iyalanka ka bari. Ashe ya nuna kai mai da'a ne, don ka za ka iya a ɗaki ba a sani ba, amma ka ƙi. Wa dalilul hajji, dalilin aje ai haji, qauluhu ta'ala walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta haji ga mutane, ga wanda ya samu ikon tafarki zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ganiyun anil alamina, Allah ya wadata ga barin talikai baki ɗaya, ibada ba ta amfanarsa, sabo baya cutarsa. Almartabatu thaniya al-imanu, sai imani, wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, shi kuma imani 70 ne da yan kai rassansa. Fa a'laha, na ƙoli ƙoli can san sama, la ilaha illallah. Ai ko ba sama da la ilaha illallah. Ƙoli ƙolin imani shine la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kankanta kuma daga cikin rukunan imani 77, imadatul adha an dariqi, ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, alama ce ta kana da imani. Kaga imani ya fara da Allah ya ƙare da taimakon jama'a. Ashe masu gyaran kwata, masu aikin gayya, duk yana cikin imani. Ka shiga ƙungiyar aikin gayya, a fito a gyara kwata, a gyara hanya, a yi wa hanya ruwa, a yi wa ruwa hanya ko ne ko a yi wa hanya ruwa.
Ruwa za a yi masa hanya ko ya hanya da kansa ya cinye unguwa. In aka fito aka yi aikin gayya, aka kwashe shara, aka kwashe bola, aka kwashe leda, sai kowa ya zauna lafiya, ruwa ya samu hanya ya wuce. In kuka tare masa hanya da leda da ƙazanta, sai ya shige gidaje, ya shige gidaje, ya cinye mutane. Ashe kaga yana cin imani a fito a gyaran hanya, a gyaran titi, a gyaran kwata, na'am, a gyara gada, da yana cin imani. Imadatul adha, al'aza aka ce kawai duk abin da zai cuci jama'a a ɗauke shi, duk abin da bai dace ba a kau da shi, a gyara hanya dabba ta wuce. Sayyidina Umar ya ce idan jaki ya tuntuɓe ya karye, ina ga sai Allah ya tambaye ni ranar alkiyama. To me yasa baka gyara masa hanya ba? To yanzu hatsarin da ake akan hanya saboda rami, saboda kwana, saboda lalacewar hanya, saboda me? Duk mutanen nan da suka mutu waɗanda hukumar kiyaye haɗura ta gaya mana dubunnai ne suke mutuwa. In dai ba su suka yi ganganci ba, gangancin daga rashin gyara titi ne, to duk rayukansu yana kan waɗanda aka ba wa amanar su gyara titin. Duk ginin da ya rubzo saboda ba a yi mai kyau ba, ya rubzo ya danna mutane, duk gawawwakin nan suna kan wanda aka ba kwangila bai aiki mai kyau ba. Duk maganin da aka shigo da shi mara kyau, aka karɓi cin hanci aka ba su lasin su sai da maganin, to duk maganin da aka sha aka kamu da ciwo ko rashin lafiya yana kan hukumar da aka ɗora wa ta kula da ingancin magani. Duk abincin da aka shigo da shi gurɓatacce ko wanda ya expire aka ba mutane suka ci, suka kamu da ciwo ko rashin lafiya, alhakin yana kan hukumar da aka ɗora masu kula da ingancin wannan, aka ba su cin hanci a karɓa. Duk laifin da aka yi aka kai mutum kotu, alƙali ya tabbata shi ne mai laifi, ya sake shi ya je ƙara laifi. Duk laifin da ya ƙare bayan an sake shi ɗin nan yana wuyan alƙalin da ya sake shi, tunda bai sake shi bisa shari'a ba. Duk wanda yake kurkuku a ɗaure ba a yi masa shari'a ta gaskiya ba, yana kuka, yana baƙin ciki, yana damuwa, alhakin yana taruwa akan waɗanda suka ɗaure shi ba da haƙƙi ba. Kasa abin akwai wahala, akwai wahala. Shugabanci fa da gudu ake. Wallahi aka ce za a ba mutum shugaba sai ya gudu. Ai ta neman sa a ce wani kai ka cancanta. Yace to duk da na cancanta ni kadai ne. Haka ko ku ɗora min nauyi. Yadda na Umar ya ce in kun ɗora min kuma za ku taimake ni, suka ce ya ce da me? Suka ce da wannan. In muka gaya ma gaskiya baka ɗauka ba, za mu taru mu sai yadda za mu yi da kai. Yace to alhamdulillah haka ake so. Ku zo kusa ku gaya min gaskiya. Yau in ka je ka gaya mutum gaskiya, ko kai da shi ne a ɗaki ka gaya ma gaskiya, lamba sa ka ce ba gobe ba zai sake sauraron ka ba. Kai da shi a ɗaki dai kowa bai ji ba. Saboda mai ‘yan maula sun yawa, masu ziga sun yawa, masu ‘yan fada sun yawa. Ya ce wai me ya ce ma ne? Wace mun yi a gyara, amma dai bai da mutunci. Ya rasa wanda zai ci wa gyara sai kai. Shi fa wannan mutumin fa kai kake ba shi dama. To goban ka zo sai a aje ka a falo, kai ta bacci, a ce ana aiki. Haka gaji ka tafi. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kuma ka faɗa a waje, a ce ka gama cin mutuncin kai waje ya je faɗa. Kamata ya ai ya zo ya gaya ma kai da shi. Kai malam fada, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son shugaba da alkhairi, sai ya kewaye shi da irin mutanen da suka kewaye shi, zaka duba su waye. Idan ya ɗauko alheri za su taimaka masa, ranka ya daɗe ka fayi alkawari, ka ce za ka yi kaza, yana da muhimmanci a ya kamata a daure a yi, ranka ya daɗe wannan abin yana da muhimmanci, zai taimake ka, zai taimake mu, sai ta ƙarfafa masa gwiwa har yayi. To su ake so. Idan ya ɗauko wani kuskure ce ranka ya daɗe ka yi wannan, a sai an yi, a ranka ya daɗe a yi haƙuri kada a yi, sai ta lallashin sa kai yayi. To wannan mutane biyun in kana shugabanci ka same su, kakka kore su. Me ce maka a yi abin kirki da me maka gyara kaɗan ne a duniya. Wani fa zuwa zai ce duk abin da kake mai kyau ne, dukkansa mai kyau ne. Ranar da ta kife ko ba ƙara ganinsa ba, kashe wayarsa ma zai. Shi yasa samun wanda zai ce maka abin da ake mai kyau ne a ƙara, abin da ake na kuskure ne a gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son shugaba da alheri to irin su yake haɗa shi da su. Sannan sai haɗa ka da masu gyara. Zaka ce wani ya zo ya sallama ya ce zan gan shi, ka ce kai ka je ka ce da Allah ba zan gan shi ba. Sai da ya ce ranka ya ce yana maka barka da zuwa, yana maka sannu da zuwa, kuma ya ji daɗi da zuwanka, Kuma ya ce a ɗan kawo maka shayi, a ɗan zauna a nan kafin ya ƙarasa wani aiki, a ɗan ƙara haƙuri. Ka ba fa haka aka gaya masa ba, dan a zauna lafiya ne. Irin waɗannan mutane ana son su a fada. Kai ka ce, kai wai shi da Allah mu zaɓe shi, mu zo za mu gan shi, ya ce ba zai gamu ba. Sai ka koma ka ce ya ce to insha Allah zai ɗan jira, kuma yana godiya da lokacin da aka bashi. Ba za ka faɗi irin lafazin da ya faɗa ba. Shi ma an gaya masa lafazi mai zafi sai ka gyara, in ya faɗi mai zafi sai ka gyara. Wani shi ake kira bawwab. Bawwab, ɗan bakin ƙofa. Idan ba a samu mai haƙuri ba, wuta yake sha, sha wuta a ciki, sha wuta a waje. Ka san ba za a gan shi ba, amma ka dinga lallashin sa. To ina ga ko tunda kana da kamar lokacin sallah, ko za a je a yi sallah a dawo, kuma kafin ya ƙarasa ya face ba zai gan shi ba ne. Kake masa dabarar da za ka sallame shi yadda zai ji daɗi a ransa. Ko shi zai ba da saƙo, ka je ka ce maka kaza, in kai ka ce ai ranka ya daɗe wallahi sai ya banka yake, ai mutumin arziki, akwai soyayya tsakanin. Gyara za ka yi ta yi, kuma wannan gyaran an yarda da shi, saboda in ka kai abin da aka faɗa, ka kawo abin da ya faɗa, duk ka ɓata shi da mutane. To wannan abin sai ka samu ƙwararru irin waɗannan wanda za su gyara maka hanya in kana shugabanci. In ba haka ba duk sai ka ɓata da mutane. So da baka ganin kowa, baka jin kowa, baka san komai ba, wanda suka sanin ba sa kai maka kuma gaskiya. Haka dole ka faɗa rami. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana wannan addinin namu da shine gaskiya kuma shine daidai. Wal haya'u shu'batun min al imani. Sai mu kwana anan. Ina ga kamar ma duk mun yi nan ko? Ina ji karatun kamar dan an kwana biyu ba a yi bane ko? Ina aka tsaya? Na aka tsaya din? To ba komai. Da yake ban zo da littafi na ba, ni na kwana biyu ne ba na san an yi karatun nan, na jin sa kamar an yi shi. To amma maimaitawa akwai daɗi ai, ko? Eh, inda an maimaita karatu sai ka ji wata sabuwar fa'ida. Eh, to Allah ya samu dace.